Laifinmu ne suka zama 'yan daba. Daba ne ko ɗan wanda aka ce sun dami mutane a Kano, Allah ya ajjala shiriyansu. Su ma ba su zama abin da suka zama ba sai dan gajiyawanmu. 'Yan dabanmu da ake cewa sun dame mu yanzu, laifinmu ne suka zama 'yan daba. Da mun tashi da tarbiyyansu yanda ya wajaba, da mun masu abin da ya kamata, mun ɗauki 'ya'yan kowa yanda yake a asali 'ya'yanmu, mun ba su kulan da ya wajaba tun yarantansu, da yanzu ba su girma sun zama mana 'yan daba a cikin al'umma ba. Da ɗan siyasanmu ya tsaya ya yi wajibinsa, bai kwashe dukiyan al'umma ya je ya zama shi ƙamuya-muya ba. Ina fata an gane ƙamuya-muya. Abinda nake nufi, ba zai iya ci a fili ba, sai dai ya ta ɓoyewa a sokawe, yana ɓoyewa a can, yana sawa a kan da sunayen mutane daban-daban, kowa na zara nashi, yana sayan gidaje da sunayen mutane daban-daban, yana yawo a tsohuwar mota, baya son a gan shi a sabuwar ko a mai tsadan, duk dan kar a gane yana da shi. Ko ba haka ba ne? Da ya hutar da kanshi, bai tara wannan kamuya-muyan haramun ɗin ba, ya waffara wa al'umma, kila wannan yaron da ya zama ɗan daba da bai zama ba. Malamin makarantar da aka ɗauka don ya karantar, da ya tsaya a makaranta ya yi wajibinsa, bai riƙa wasa da aikinsa ba, da ya mai da hankali, kila da yaron ya tsaya ya yi karatu da bai zama abin da ya zama ba. Kowa a cikin mujtama da ya tashi da wajibinsa. Sura yan uwa, kowa da ka gani akwai hazzun min mirafin nubuwa. Wata rana shehin Maulana, ina ce shehin mu, ina nufin Maulana Sharif Ibrahim Salih.